بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الله الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون. وأشهد أن لا إله إلا الله. اللهم أنت ربنا ونحن عبيدك. الخير في يديك والشر ليس إلا إليك، والشر ليس إليك، والمهدي من هديت وبك وإليك. لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك. تباركت وتعاليت. سبحانك رب البيت، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل بيته وأزواجه وذريته وعلى أصحابه وأتباعه. وهو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. أما بعد، فإن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وخير الكلام ما قل ودل، وخير المواعظ ما نفع وزجر. عباد الله، اليوم عمل ولا حساب، وغدا حساب ولا عمل. الدنيا عمل قليل، والآخرة عبد طويل. ساعات الليل والنهار تنتهب الأعمار. يا ابن آدم، إنما أنت أيام، كلما ذهب يوم ذهب بعدك. فإننا في ممر الليل والنهار في آجال منتقصة وأعمال محفوظة، والموت يأتي بغتة، فمن يزرع خيرا يوشك أن يحصد رغبة، ومن يزرع شرا يوشك أن يحصد ندامة. والمتقون سادة، والفقهاء قادة، ومجالسهم زيادة. بارك الله لي ولكم. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki. Allah shine Ubangijin talikai, shine mai jin kai, shine yawan jin kai ma mu'minai ranar tashin kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala shike mallaka ranar shari'a, shine ranar yawmuddin. Shi Allah subhanahu wa ta'ala ya halice mu, ya sanya a cikinmu kafurai, kuma ya sanya a cikinmu mu'minai, a duka a cikin ikon Allah da adalcinsa. Kuma Allah ya ce muna duk abin da muke aikatawa Allah yana kallon mu. Ya halice sama da ƙasa da gaskiya, kuma wasawwarakum, shi Allah ya ƙera Ibnu Adama, fa ahsana suwarakum, shi ya kyautata ƙera wanda ya ma Ibnu Adama, yayi ƙera ka kuma ƙera mai kyau. Kuma ya gaya ma Ibnu Adama bayan haka nan, ka sani komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ya san duk abin da ke sama da duk abin da ke ƙasa da duk abin da muke boyewa da abin da muke bayyanawa. Kuma Allah shine masani ga duk abin da ke gudana a cikin zukatanmu. Muna shaida ba Ubangiji ne ya dace a yi masa bauta shi wannan Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah, kai ne Ubangijinmu, mu ne bayinka. Kuma duk alkhairi Allah a waje ka yake fitowa, kuma sharri ba gare ka yake komawa ba. Kuma wanda ya zama shiryayye shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da shi, kuma mai shi amsa kiran Allah, kuma ka yadda da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko maka. Ba wurin madogara, ba wurin gudu mu boye face zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ɗaukaka, Ba mu iya mu gode ma Allah matuka yanda ya dace da girman Allah face yanda shi Allah subhanahu wataala ya gode ma kansa ya nuna mana. Muna shaida annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, shi kuma manzon Allah ne. Allah ya aiko shi da addini da ya kasance haske ne, kuma addini na shiriya ne, kuma addini na gaskiya. Li yuzhirahu ala dini kullihi, saboda wannan addini ya ɗaukaka shi kan addinan dukkaninsa baki ɗaya. Walau karihal mushrikuna, ko da mushrikai su sun kiya cewa a'a, ba haka za yi ba, Allah ya ce haka nan ne law Allah. Allah ya aiko da annabawa daban-daban suka zo, kowa na kawo da addininsa da shari'ansa. Wani addini ya zo ya buge wannan addini, wani shari'a ya zo kuma a merging shi da shari'an da ya rigaye shi a tafiya tare. Da ya kai kan shari'a na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi Allah ya ce ma wai addini da aka aiko annabi da shi kuma ya buge sauran addinan na duka baki ɗaya. Bi ma'ana ya zo ya cancel sauran addinan duka baki ɗaya da Allah ya aiko annabawan da suka rigaye annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi. Shine ya ce huwa allazi, shine Allah ubangijin da arsala rasulahu, ya aiko da manzonsa, bil huda, da shiriya, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya, li yuzhirahu, saboda ya ɗaukaka wannan addini, ala dini kullihi, kan sauran addinai na duka baki ɗaya, walau karihal mushrikuna, ko da mushrikai sun kiya, ko da ba su yadda ba, haka nan ne law Allah subhanahu wataala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ke cewa an yi masa ababa guda biyar, ba yi ba annabawa dukka ba, wani ba annabi ba taba yi masa gabanin shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine na farko ya ce nusirtu birru'bi masirata shahrin, an taimake ni da tsoro, in makiyi ya tashi mini tafiya tsakanin mu tafiya wata ɗaya, amma in suka ji labari na na taso, tsoro ya kama su. Allah ya taimake ni da wannan. Kuma Allah ya sanya mini doron kasa masjidan wa tahura, ya sanya shi masallaci kuma ya sanya shi wurin wato salkakawa. Fa ayyuma rajulin, kowane mutum ne kasance in sallah ya iske ka kana wani wuri, in ma masallaci ne ko ba masallaci ba, falyusalli, kai sallah. In ba ruwa, wai kai amfani da kasa, kai amfani da kasa ka salkaka kanka. In ba ruwan kama ruwa, kai amfani da dusi ka salkaka kanka. Bayan wannan kai tayammum, kai sallah, sallar ka daidai ne, kuma ba bukatan zuwa ranko ko kuwa ka koma sakewa kuma abadan. Wai ai ma shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan. Wa ju'ilat liyal ghanaimu, Allah ya sanya mini alganima. Aka je yaki da wuta ke zuwa ya kona ganiman duka baki ɗaya. Da ya kai kan shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi Allah ya ce yanzu ga ku yi amfani da wannan ganima, abin da kuka samu filin yaki duka ka raba, ka ba kanka, ka ba danginka, ka ba talakawa, ka ba masakinai da matafiya, kuma ka raba wani ka ba su. Allah ya yi ma shi kadai. Amma gabaninsa sauran annabawa na wuta ke fitowa sama ya zo ya kona ya canye shi duka baki ɗaya. Bayan haka shi ya ce wa kana nabiyyu, da ba annabi ana aikan su ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Amma wa bu'istu ila nasi kafa, amma ni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko ni zuwa ga wa? Zuwa ga jama'a, gama garin jama'a dukkanin su baki ɗaya. Yau za ka yi mamaki, misali, wanga ranar da muke ciki, rana ne yan Krista suka celebrate mai mutuwan Allahnsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana aika ba annabi zuwa ga mutanensa, ana aika ba annabi zuwa ga wani gari, a ce je ka kira su ga abin da suke aikatawa, su bar wannan su bauta ma Allah. Wadansu wurin awo suna ragewa, suna ragewa. In ya sayi kaya daga kasuwa, olokan nan zai cika ma kanshi tab har ya dibiya hannu kai ya juya masa. Amma aka zo sai the same oloka a wajensa sai ya rage. Ko kuwa a'a, a ajiye kunkun tomatoes sai a sa ragogi ciki. Ga kwando tomato ya cika har sama, ga shinkafa ya cika har sama, ga dabino ya cika har sama. Shi a yi me? Shi a doki ragga ina ci, ga kamar masu kyau na shi a diddibiya shi sama. Ka gan kamar kunkun ya cika. Bayan kun yarjejeniya kuka dace ga yanda zan sayar maka, to na yarda na sai. Ka doki ka juya cikin kayanka, shi ka iske rabin kunku za ka juya, ga sauran ya cika da ragga ciki. Ana kunkun amo butter ko kuwa kunkun oloka, shi a buga ƙarƙashin na ya shiga.
Saboda me? Saboda a cuta da bayin Allah. Shi yasa Allah ya sauko da aya, wailun lil mutaffifina. Wai bone da halaka ya tabbata kan waɗanda suke, su wane ne mutaffifina? Yanzu zai baka misalin su, allazina, su ne waɗanda izaktalu ala nasi, idan suka je wurin awo, awon nan su za ba, yastawfuna, suna cika. Wa iza iktalu ala nasi yastawfuna. Amma in suka komo, su za su sayar da wannan awo, yukhsiruna, suna ragewa. Shi Allah ya ce, ala yazunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azim, yawma yaqumu nasu li rabbil alamin. Wayannan mutanen da suke aikata wanga aiki, ba san wata rana za ta da su gaban Allah, wai babban rana. Me wannan rana? Shine yawma yaqumun nas, ranar da mutane za su saya li rabbil alamin, zuwa ga ubangijin talikai. An aiko ba annabi ya ce, to ku bari yin aikin wannan. Da ya kai ka Annabi Isa alaihi salam, Allah ya ce ya aiko shi ne wurin wa? Wurin Bani Isra'ila. Wurin suwa? Wurin Bani Isra'il. Yana cikin littafinsu, Allah bai aiko ni zuwa wurin Gentiles nor Samaritans, amma me? To the children of Israel. Wai ba aike kowa zuwa wa'annan mutane ba, amma mutane Bani Isra'ila, ku Allah ya aiko ni wajen su. Karshe bugu da kari me ya faru? Sai suka ce wannan ba annabin nan za su kashe shi ne saboda me? Saboda ba su yarda da shi ba. To wanga za ka gan gari ya yi shuru, an ba da holiday. Holiday na me? Shine wato su Allah ya musu baiwa da dansa, wannan dan nan kuma Allah ya koma ya kashe shi da nufi ya share musu laifinsu. Zub da jinin shi da aka yi nan, wai ya share musu laifinsu. To misali, lissafinsu rana wata yau aka yi, bayan sallan Juma'a kusan la'asar, aka kama Annabi Isa a wajensu, aka dibiya shi akan cross, aka kafa shi. Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cikin Qur'ani mai girma, "Wa ma qataluhu wa ma salabuhu, walakin me shubbiha lahum." Allah ya kamanta musu kaman shi suka kashe. Wa ma qataluhu yaqinan, ba su da tabbaci cewa gaskiya shine wanda aka kashe nan. Bal Allah ya ce a'a, rafa'ahu Allahu ilai, Allah ya daga shi zuwa a waje shi Allah subhanahu wa ta'ala. Me yasa ya daga shi? Saboda kashin da suka yi niyya su yi mai, shi Annabi Isa alaihi salam ya roki Allah, Allah, wanga mutuwa da zai zo mini, Allah ka kauda da shi, kar wanga mutuwa ya same ni. Shi Allah ya amsa kira, ce da ya kira mu hakan ga shi mu muka ji. Da Allah ya ce mun ji kiransa, me ya faru? Shi Allah ya fance shi. Allah ya fance shi, me ya daga shi a zuwa gare shi. Shine yau za ka gan inda aka yi magana game da Annabi Isa alaihi salam, da ka iske muna da historical Jesus wanda ya kasance, wanda tarihi ya tabbata shi, ga shi nan kuma an san shi, ana labarin shi. Shine Isa ibn Maryam, dan Nana Maryam, wanda aka haife shi ba da wato uba ba, amma an haife shi da uwa. Sa'an nan mu samu wa? Mu samu Isan da ya kasance mythological, an zauna ne aka kirkiro shi, aka gama shi, ana so a merge shi da wancan Annabi Isan nan. Shi yasa za ka iske Isa na biyu shine me, ban ce Annabi Isa biyu ba ne. Fahimta nake so jama'a su fahimta cewa kamar me, wannan description da suke ba Annabi Isa na yau bai match wanda Allah subhanahu wataala ya aiko shi. Ya zo da gaskiya da Taura da Injila, ya karanta da mutane hanyar Allah. Amma daga baya aka zo a ce shi ne dan Allah. To wanda ake kira shi dan Allah nan, daga baya aka ce mai ɗaya cikin guda uku, one of the Trinity, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. To one of the Trinity kuma each, in ka raba three nan guda, in ka aje su, kowa Allah ne karan kansa. In ka gama ukun nan kuma, shi uku ya koma ya zama ɗaya. Wannan calculation ba mu san inda aka fito da shi ba. 1 plus 1 plus 1 plus 1 kuma shi koma ya ce is equal to 1. To wannan lissafi ake ce muna aka so a sa allantaka a jikin Annabi Isa alaihi salam, kuma bai karban shi. Allah dai kiyaye muna. Annabi Isa alaihi salam sai ya ce cikin Qur'ani mai girma, wa iz qala Isa ibn Maryam Lokacin da Annabi Isa dan Maryam ya kira mutane su, ya bani Isra'ila, ya ku yayan Isra'il, inni rasulullahi ilaikum, ni manzo Allah ne zuwa gare ku. Bai ce shi dan Allah ba ne, shi ce shi wani ɓangare ne na Allah. Musaddiqan lima baina yadayya min at-taurat, na zo kuma ne in gaskanta abin da ke gabana da at-taura da aka aiko da shi. Allah ya bashi at-taura, wannan wai ya yadda da at-taura, sa'annan littafin da ya kasance al-injil wanda aka aiko shi da kuma ya yarda da wannan. Kankan wanda ya zo gaban shi at-taura da ya sauka Annabi Musa, ya yarda da shi. Abin da yasa ya ce ma Christians kaman bai kawo sabon commandment ba, innama commandment guda gudan da aka ba Annabi Musa shine wanda me zai amfani da shi. Shi yasa cikin Jerusalem wata rana wani ya zo ya kama zaninsa ya ce, "Good master, show me the way of salvation." Salvation bi ma'ana ka gwada mini hanya, hanyar da zan bi in tsira ranar tashin kiyama. Me Annabi Isa ya ce? Bai ce, "Believe in me because I was killed and my blood is going to cleanse your sin." Amma me ya ce? Ya ce, "Keep the commandment." Wannan commandment nan da Allah ya ba Annabi Musa, shi Annabi Isa ya ce bai kawo sabo ba, shi no, shi ya ce ma mai shi kana so hanyar tsira ranar tashin kiyama, ka keep the commandment. Farko commandment na me yake faɗi? Ya ce, ku yayan bani Isra'il, O you who bani children of Israel, your Lord, our Lord, your Lord is one. Wai Allahnku da Allahnmu duka Allah guda ne. Bi ma'ana ya baka kalma la ilaha illallah. Dai kaskanta ayan Qur'an da ke cewa walakad ba'asna fi kulli ummatin rasula. Musu Allah mun aiko a cikin kowane al'umma manzo. Su yi me? An ibudullaha, su bauta ma Allah, wajtanibu taghuta, su kiyaye wato bautan gumki. Kuma aka ce taghut, duk abin da aka bauta masa koma bayan Allah, in ma ruwa ne, itace ne, turu ne ka gina, ko mutum ne, dukkaninsa baki ɗaya ya kasance me? Ya kasance at-taghut. Allah ka kiyaye mana da kiyayewansa. To dimuwan da suke ciki yau kenan, Allah ka kiyaye mu, shirin zuwa ga addini da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karanta da mu. Yau suna celebrate mutuwansa. Bayan mutuwa suka ce dan mutum zai kwanta a cikin cikin a kasa kamar yanda abba annabi ya kwanta a cikin cikin kifi, wai me? Wai dare 3 da rana 3. Dare 3 da rana 3, shi aka waye gari an fara shi kan ranar Juma'a, ranar Monday ya tashi. Saboda Allah kai lissafi 3 days and 3 nights, Friday, next Monday ya baka wannan? Ba zai baka ba. Domin ba ran Juma'a da dare aka kashe shi ba, in ji su. Inama ranar Juma'a ne bayan la'asar. Dare ai aka waye Asabar, dare aka yi aka waye abin gannan Ladi. Washe gari she Litani wai ya tashi. Wannan dare bai yi ba, balle a samu mai dare ɗaya ɗaya har uku yana kwance a cikin kasa ba. Abin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala gaya muna, mu musulmai mu yadda shi wannan bawan Allah na ba kashe shi ba, ba kafa shi akan abin ba, amma an kamanta ne aka ba su, haka suke tsammani. Amma hatta ma su da kansu ma ba su da tabbaci gaskiya shi ne shi ɗin nan shi ne wanda aka dibiya shi akan cross. Allah ka kiyaye muna da dimuwa a cikin addini. Kuma ya za yi mutum ka ce wani shi Allahnka ne? Domin daga baya sun qualify shi from kasancewa diyan Allah, suka mai da shi mai Allah ma gaba ɗaya. Domin the concept of Trinity, both part of the three, they are gods on their own. In ka gama shi kuma God ne a wajensu. Abin da ya faru kenan. Shi yasa Allah ya ce bai dace wani mutum ka bauta ma wani koma bayan Allah ba. Allah ya tabbata mu da alkhairi, Allah ka kiyaye mu da kiyayewansa, Allah ya muna abin da ba mu iyawa. Zuwa ga maganar mu, jama'a masu girma, masu albarka. Yau muna cikin duniya da muke rayuwan ga amalun bila hisabin. Muna aiki ne ba hisabi. Mun zo mu yi aiki ne ba binciken komi. An da ya ce maka ka yi aiki, in mai kyau ne, mai kyau ka yi, in mugu ne ka zabi za ka yi, mugu ne za ka, ba wanda zai zo yi maka kwankwanto. Amma wa gadan hisabun wala amalun.
Amma gobe hisabi za a yi maka, kuma ba daman lokacin aiki kuma. Ba daman lokaci a komo ka zo ka yi aiki. Kuma sai mu manta muna cikin rayuwa, dare na yi, yini na zuwa, gari ya waye. Muna cikin ajalin muntakisa, ajalinmu yana ragewa. Ajalinmu na ragewa, kwanakinmu yana karewa. In ka kwanta ka kare, an kidaya wani, an cire cikin rayuwanka, tafiya kake yi zuwa ga mutuwanka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kai muna, Allah ya sa mu cika muna da imani. Yau ka ga mutum zai celebrate ranar haifuwansa, sai ka ce mai shi ya ce, "Thank God" ko "Alhamdulillah, I'm plus one today." Amma ka manta kana minus one today. Tun ranar da aka haife ka, clockinka zuwa mutuwanka shi ke ya fara tick, shi ke aiki, amma ba wanda ke baka yawancin rai ba. Yawancin rai ya kare. Da kake cikin ciki, yanzu ake maka tanadi ka zo ka shiga cikin rayuwa. Amma da zarar ka zo cikin rayuwar nan, to ka fara tafiya me zuwa ga mutuwanka ne. Shi ya ce, ajalin muntakisa wa a'malin mahfuza, kuma da ayyukan da ya kasance ana lissafa shi, ana aje muna, amma muna mantuwa. Wal mautu ya'ti baghtatan, mutuwa kuma ina zuwa muna a girshe ne. Wa man yazra'u khairan, wanda ka san ka shuka alkhairi, yushiku an yahsuda raghaba, lalle kuwa in zaka girbe ko zaka kante ko zaka harvest kuma lada da soyayya abin da zaka kante kenan. Amma man yazra'u sharran, wanda zaka shuka a sharri, Allah ka kiyaye mu da wannan, yushiku an yahsuda nadama, zaka kusa me, zaka girbe da na sani ranar tashin kiyama. Almuttaquna sada, kuma masu tsoron Allah subhanahu wataala su shugabanni ne a ranar tashin kiyama. Wal fuqaha'u qada, malumma su ne waɗanda suke kama wato linzamin al'umma a tafiyar da su zuwa ga shiriya. Wa majalisuhum ziyada, zama tare da su kuma kari ne. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al ayat wa zikril hakim. Istaghfiru rabbakum summa tubu ilayh. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وإن الله لا يضيع أجر المحسنين. أصلي وأسلم على أشرف المرسلين وإمام المتقين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، من لا يملك لسانه يندم. Duk wanda bai iya kiyaye harshen shi ba, wata rana ka yi da na sani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana ba da kashedi ga sahabai game da muyagun aiki da aikin kirki da mutum zai yi ka samu aljanna cikin sauki, da mugun aikin da za ka yi da Allah zai kubutar da kai da wuta cikin sauki. Cikin wani hadisi da shi da Mu'az bin Jabal yake gaya Mu'az bin Jabal. Karshen hadisin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan ya gwada mana aiki na alkhairi da za mu yi mu samu tsira, as-sawmu junna was sadaqa, ya ce wato yin yawan azumi wai mai garkuwa ne, kiyaye wani ga wuta, kuma sadaka ina kashe wato fushin Allah subhanahu wataala, ina share laifin mutum. Daga baya kai ya ce in kana son ka samu tsira game da wa'annan duka baki ɗaya, shi ya ce kuffa alaika haza, shi ya ce ma Mu'az bin Jabal kama, shi kama harshen shi, ya gwada ma wangan nan ka control shi, ka iya shi. Sai Mu'az bin Jabal yayi mamaki, ya ce, "Ah, awa inna lamu'akhazuna bima natakallam bihi?" Ya ce, "Ya Rasulullah, shin za a kama mu da abin da muke fada?" Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man sakilatka ummak, in dai baka san wannan ya Mu'az, uwarka ma bata haife ka ba. Amma wa hal yakubban nasu fin nar ala wujuhihim wa ala manakhirihim illa hasaida alsinatahum. Ko shin Allah zai kafa mutane akan fuskansu ko kuwa akan kara hancinsu a cikin wuta? Mai in ba don Ababen da halshen su ke girbewa. Allah ke kiyaye muna abin da harshenmu zai kawo muna ciki. Waman yadkhul mada'ikal su'i yuttaham. Wanda ka kasance kana shiga hanya da bai da kyau, hanya da ya kasance muyagun wajaje ne kake shigowa, me za yi? An tuhumance ka. Abin da yasa yana da kyau mutum cikin rayuwanka ka tafi da mutane, mutane na ƙwarai, mutane na alkhairi, mutane na alkhairi. Shi yasa ake cewa zama tare da mutane da alkhairi, wato alkhairin su kuma ya shafe ka. Annabi ya ba da misali sallallahu alaihi wasallama kaman mai fura wutan ƙarfe, ku gafarce mu, kaman blacksmith da wanda ke sayar da tulare. Tabbas in ka zauna tare da mai sayar da tulare, kamin marance dai ka tashi da kamshin tulare, madalla. Amma ka zauna inda ake fura wayan na ƙarfen nan, ƙarshe za ka tashi da ƙone, wato ƙone-ƙone a jikinka, bakin gawayi ko kuwa da warin ƙarfe ka tashi da wannan. Allah sallallahu alaihi bana misali zama da mutane da alkhairi da waɗanda suka kasance ba alkhairi tare da su. Kan wannan magana za mu jawo hankulan mutane kan wani al'amari da ke ci muna tuwo a kwarya, amma mu duka mu rafkana. Mai yiwuwa ne an same shi kusa da kai, an same shi kusa da wan, an same shi kusa da shi, amma mai shi ya yi shiru da bakin shi, bai yayi magana. Jama'a masu gira masu albarka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya yi niyyar zuwa Juma'a, da ka zo ka yi sallan Juma'a, wai ka yi wanka. Wai ka yi me? Ka yi wanka. Saboda me? Saboda kada ka zo cikin jama'a, mai shi ya shiri gida, ya yi wanka, ya shafa tularensa. Tulare ba shi kan mata, bai dace ba, mata ba su shafa tulare zuwa Juma'a, amma namiji kai kana shafa tulare zuwa Juma'a. Mai shi ya zo cikin karamansa, ya zai zauna cikin karaman Allah, kai kuma ka shigo da tufafinka mai dauda, ka zo me? Ka zo ka zauna kusa da shi. In ka buɗe bakinka, amma ka shigo ka kuma ka zauna, kuma hankali ka kwance cikin wa'annan mutane, ba kai wanka ba. A yau wanka almost free ne, amma me mutum an disguise, ya ɓoye kashi, bai so a gane kamar alaman wadata mana tare da, saboda in za shi yi bara, ya take advantage daudan tufafinsa, ya je ina bara da shi. To in kana da uniform yin bara shine tufafi masu dauda, to uniform ka na masallaci na Friday kuma ina yake? Ai da ya kamata ka samu makanka wani jallabiya dai guda da ya kasance ba da shi kake bara ba, ka yi wanka, ka sa wannan ka zo masallaci. Wadansu ma wallahi ka shigo masallaci, mai shi yana kunya ma ya shiga cikin safu, sanadiyan yanda ya yi dauda ya shigo da shi masallaci. Wallahi kuna doka alhakin mutane, kana doka alhakin mutane. Ana wanka 1 cedi ko 2 cedis, ka karɓi coins the whole week. Kan me? Kan fi sabilillah, a baka saboda Allah. Baka ka cire 2 cedi saboda Allah ka wanke jallabiyanka, ranan ka zo ka roki Allah cikin masallaci, sai ka zo kana cuce mutane cikin masallaci. Alhali Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gaya mana, wai wanda ya ci albasa, albasa fawo, albasa danye ko kuwa garlic, tafarnuwa, wai ranan kaka zo masallaci, kai sallah gidanka. Aka tambaya Rasulullah, a ya haka na? Yace fa innal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu ibn Adam. Wai mala'ika na kyaman abin da mutum ke kyama. In kana kyaman kashi, mala'ika na kyaman shi. In kana kyaman miyo, mala'ika na kyaman. In kana kyaman warin baki, mala'ika kuma na kyaman warin baki. Ya kai ka zo ba da warin baki ba kuma? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da yaushe zaka yi alwala ka ci asawake. In kana sallah kusa da mutum yayi hamma, subhanahu wata'ala, kaman ka ce wai ya zan yi, ba ka fita cikin safu, ba za ka fita kusa da mai shi ba. Kuma rana ɗayan da za ka yi wankan nan kuma ya rasa ka, ka shigo cikin mutane da doi da zalunta. Wallahi wanga zalunci ne wanda suke haka nan. Baya haka nan, magana na biyu, in ana ba da hutuba ranar Juma'a, jama'a masu girma masu albarka, yawanci jama'a muna falka da mutane kaman baji. Wallahi shari'ar Musulunci law ne na Allah, ba law mai faɗi ba, ba law wanda ke son rai yan common sense ko kuwa ba common sense ba. Mu dukkaninmu aikinmu ba zai miku ba zuwa ga Allah face mai ya dace da biyayya yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana. Kaga mutum na cikin masallaci ana karanta khutba, sharatin khutba ne In an fara khutba, ba abin da za ka yi lokacin na face sauraron shi kawai. Abin da za ka yi kenan, ka saurari kawai abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi. Ba business, ba receiving call, ba wani carbi. Kaga mutum ana khutba yana rike tasba, yana kamawa kas kas kas, amma shi kuma yana zikirinsa. A'a, zikirin lokacin khutba shine ka ji khutban nan, shine zikirinka a wannan lokaci. Babu dama yin wani abu daban. Bugu da kari, kaga mutum ya kai har ana transaction na mobile money da transfer cikin masallaci. Ana ba da kutuba, kana sayarwa, kana sayarwa. Wani mutum ya zo ya yi kela, abuna abina kaza ya bace cikin masallaci. Annabi ce kar Allah sa ka gani kuma. Saboda me yake kyaman wannan? Masallaci ba wurin tijara ba ne. Cikin masallaci ba sai da sayarwa. So shi mutum ka yi hankali, kowane electronic transaction da za ka yi, maybe mobile money ne ko kuwa a transfer kai ma wani, wallahi ka sayar da sayarwa cikin masallaci. Alhali Allah ya ce maka in aka kira sallah ka yi gaggawa, wai ka yi sauri zuwa mai ila zikirillah, ka zo ka ji ambatan Allah. Shi Allah ya ce wazarul bai'a, wai ku bari sai da sayarwa. Wannan dole ne ka kulle shagonka. Daga kulle shago sai ka zo ka continue da transaction a cikin masallaci. Yanzu kana yaudaran kanka ne ko kana yaudaran Allah? So shi jama'a masu girma, masu albarka, ya kamata mu yi la'akari da dokokin Allah subhanahu wataala. Allah ya tabbata mu da alkhairi. Allah iya muna abin da ba mu iyawa. Inda muka fari daidai, Allah ya sa cikin mizanin mu. Inda muka kuskure, Allah mu roke ka, Allah ka yafe muna. Babban malamin mu ya bani sakon addu'a. Mutane in ce musu muhsinin, wa ayi masu duka addu'a, masu taimakawa maluma, masu taimaka ma aikin masallaci, wa Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya sa abin da ka sa cikin aikin masallaci ba wanda zai baka ladan sa shi dai Allah. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Kobo ne, 1 cedi ne, millions ne ka taimaka da wanga aiki. Kuna gan kuma aiki yana tafiya sannu a hankali. Kaga ake cewa ka gaji da aikin Allah, kaga gaji kadan kadan da Allah ya baka ikonsa, kai ka ba Allah. Allah zai biya ka da niyyanka ne, Allah ba zai biya ka da gulman wani ba. Allah ba ruwan shi wani ya ce kaza ka kiyawo, in ka kiya baka samu ladan nan. Amma adde ka bada da niyya, kuma in ma ka bari ko kai, kagan aiki ina tafiya. Kuma wallahi bayin Allah suna nan kasa underground suna bayarwa. Kana tashi kana kururuwa, kai baka gane kai ba menene. To gashi nan dai kana gani. Muka ce menene? Gashi nan wani bawan Allah za a sa ma masallacin a air condition. An sai muna 2 horsepower guda guda biyar, gashi aje cikin office. Muna neman guda biyar kuma mu kara, sa'an nan a cika. Mutum guda fa ya sai. Saboda shi na san wanda ya sai kuma wallahi muna da iko a nan masallaci fiya ga mai shi. In ba kai niyyar yi bane, ba ka yi ba, ba wai a'a. Shi yasa Allah subhanahu wataala yana duban kowa da iyakacin karfin da shi ya baka, da shi yake duban ka, da shi yake duban ka. Saboda shi kai kuma kai me kai ma Allah gaskiya kan me, kan alkhairin da Allah subhanahu wataala ya baka. So shi jama'a su masu gira Allah albarka, Allah ya tabbata mu da alkhairi. Wai Hajji Dawud ya yi tafiya, yan Firdaus Pharmacy, Allah ya sa musu albarka da tafiyan su. Muna da bayin Allah aminan mu, muna tare da su dare da rana. Muna roƙo Allah, Allah ya saka musu da alkhairi tafiyan da suka yi. Alhaji Sayyid Mumin, Allah ya saka musu da alkhairi. Hassan Achacha da kanninsa Ibrahim Abbas, su dukan baki daya, Abbas Bullet, Allah ya tabbata su da alkhairi. Allah ya sa albarka cikin neman su, da waɗanda suke ce amin kan wannan addu'a, dukkanin su baki daya, Allah ya sa albarka a cikin neman su. Muna tare da sarakanmu da galadimanmu da limamanmu, musamman Chairman Bash Bashiru Alima yana tare da mu, yana takara neman MCE, Municipal Chief Executive na Klottey Korle. Muna yi masa addu'a. Jama'a, a taya mu da yi masa addu'a. Ai mai vetting yanzu ba abin da ya saura mai kasa ya ce to na zabe wan. To muna roko masa Allah ga wanga matsayi. Muna roƙo Allah da albarkan wanda Allah ke karba addu'ansu. Wannan amin da za mu yi, muna roƙo Allah ya sa a zabe muna shi. Aka zabe muna shi kuma, Allah ya sa zabensa ya zama muna alkhairi da gama garin musulmai duka baki daya. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya tabbata mu kan wannan. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام. والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.